Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barka da warhaka, barka mu da sake saduwa a wani bidiyon na daban. Ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. ‘Yan uwa, mun saba muna ɗaukan episode episode, ma'ana karatu ko mu ce sallah a aikace. Muna yin ta ne episode episode, bidiyo bayan bidiyo, gaba bayan gaba. Yau da iko Allah subhanahu wata'ala shine episode na 8, shine bidiyon mu na 8 ko kashin mu na 8 a ɓangaren sallah a aikace insha Allah. Wato bidiyon mu na baya gabata shine episode na 7, inda muka gwada mana yadda ake sujuda. Muka ce mai sallah zai zo haka, yayi haka, Allahu akbar. Muka ce hannayen shi za su fara zuwa kafin gwiwoyi. An fahimta? Bayan yayi haka, muka ce zai yi sujuda haka. Muka ce zai daidaita yatsun shi haka, sai ya sanya kansa a tsaka, yatsunsa da hannuwansa za su meke zuwa haka, ba za su yi haka ba, ba za su yi haka ba. Haka muka faɗa ko haka muka yi? Bari mu sake. Allahu akbar. Kun gani yatsotsina duka a meke, ban musu haka ba, ban musu haka ba. Ina na kawo su? Shine haka tsaka, kuma na game su. Muka ce haka ake sujuda. Haka muka kwatanta ko? To yanzu na yi sujuda haka, sai in ce mene? Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. In karanta har sau uku. In na karanta sau uku yayi, in na yi sau huɗu yayi, in na yi sau biyar yayi. Amma at least kalka kasa faɗin sau ɗaya, ka huɗu sau ɗaya. Albani ya ce ka huɗu sau uku ma a littafin sa na salat. Da haka zaka faɗi har sau nawa? Har sau uku minimum, maximum sai ka yi biyar ko shida. An fahimta? Kenan na zan yi haka, in karanta subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi. Kuma dole zama to kafafuwanka suna haka, kamar yadda na kwatanta muku a baya, za su meke haka kafafuwanka tabbas. An fahimta? Yanzu na yi haka, na karanta subhana rabbil a'la wa bihamdihi, subhana rabbil a'la har sau uku, sai in ɗago haka, Allahu akbar, sai in zamna. Wannan zaman shi ake cewa aljalsatu baina sajdataini, zama tsakanin sujada guda biyu. Yanzu na yi sujuda ta farko, zan koma yin sujuda irin ta farko, ita ce sujada ta biyu. To wannan zaman shi ake cewa sujuda tsakanin sujada guda biyu, mana zama tsakanin sujuda guda biyu. Sai in dago in zamna haka. In na zamna ba shiru ba zan yi kamar gumki. Akwai addu'a da ake karantawa, ita ce rabbi gfirli, Allahumma ghafirli, warhamni, wajburni, warfa'ni, wa'afini, warzuqni. Zan ƙara maimaitawa: Allahumma ghafirli, warhamni, wajburni, warfa'ni, wa'afini, warzuqni. Albani ya ƙara kawa wata ce, in ka ga dama sai ka ce me? Rabbi gifirli, rabbi gifirli des fois. In ka ga wannan addu'a ta maka tsawo ko, kawai sai ka ce rabbi gifirli, rabbi gifirli. Na faɗi rabbi gifirli, rabbi gifirli. Wannan zaman, ƴan uwa, ana yin shi kala biyu. Zama tsakanin sujuda guda biyu ana yin shi kala biyu. Kala na farko ana yin haka. An gani? An gani ko? Kala na biyu ana yin iqa'i, jalsatul iqa' shine haka. Wannan shi ake cewa jalsatul ma'ana al-iqa', jalsatul iqa' ma'ana zama iqa'i. Kana iya yin haka, amma hakan zaka yi. Kana iya yin haka, kana iya yin kome haka. An fahimta? Amma wasu suna haka, wannan ba daidai ba ne, ba a yin haka. Wannan hakan da mutane suke, za ga wani ya haka, ba a yi. Jama'a, ba a haka, ba a wannan zaman. An fahimta? Shi ma wannan na haka a tsakanin sujuda guda biyu ne. In zaman tayya ne ba zan yi haka ba. A zaman tayya haramun ne in yi wannan, sai dai in yi wannan ko kuma in yi atawarruk, wanda in muka je yadda za mu, in muka je bidiyo wanda za mu gwada sujuda, za mu gwada muku insha Allah. Da haka wannan zama tsakanin sujuda guda biyu ne, ko ka yi haka ɗin nan da muka yi haka, ko kuma ka yi me, ko ka iqa, shine haka. Amma kalka haka, da za ga wasu na haka, ma'ana haka, wannan za ga wani haka, wannan duk ba a yi. Wani zai zaman karasa maka ganin shi ya mai soya doya, duk haka ba a yi. Da haka ba haka, sannan ana haka muka ce ko ana haka, sannan kuma ana haka. A ina? A zaman sujada tsakanin sujada guda biyu. An fahimta? Kenan zan ce rabbi gifirli, rabbi gifirli so biyu. In na ga dama kuma sai in karanta waccan mai tsawon. Sannan irin wannan zaman guda biyu shi ake yi. In ka ga dama kana iya na iqa'i haka, duk ya halitta ana yi, domin zama tsakanin sujada guda biyu ya halitta a yi irin wannan zaman.
An fahimta? Wanda ba a yi shine wannan. Wanda za ga wasu haɗa haka, wannan haka din ba. Wani za ga wani haka ma ya mai sirrin yin kashi a dushi. Ba haka, dan uwa, ka zamna correctly. Ana so ka zamna. Albani ce hatta ya akhudha kullu udwin ma akhadha, har sai kowace gaba ta koma. Kal kai haka kamar mai dan goho. Wani za ga haka, hal gaugawa yake ya koma sujada ta bi. Ba haka, ba a presse ko kai haka. Wani za ga haka, duk ba a yi, ba a yi. Ko kai haka shi ma ka nutsu ka zamna, ko kuma kai haka. An fahimta, jama'a? Sallah ce mutum yake, ya kamata mutum ya gyara sallah. Kar ka yi sallah kawai haka yadda ka ga dama. An fahimta? Kenan yanzu zaman sujuda guda biyu zan yi haka ko kuma in yi haka, sai in koma sujuda ta biyu, kuma sai in ci haka, Allahu akbar, sai in tafi subhana rabbil a'la wa bihamdihi, subhana rabbil a'la, subhana rabbil a'la, subhana rabbil a'la su uku, sai in dago. An fahimta? Sannan kuma shi a cikin wannan sujuda din ana so ka riƙa yawanta addu'a, domin Albani ce fa innaha madhinnatun lil ijaba, ana sa ran san za a karɓa, domin Annabi ya ce aqrabu ma yakunu al abdu min rabbihi wa huwa sajidun fa aksiru du'a. Annabi ya ce gurin sujuda ku waɗi bukatun ku, Allah ya biya muku. An fahimta? Sannan kuma ba a karanta Qur'ani a cikin sujuda, ba a karanta Qur'ani, amma addu'a ka za ka yi. In ka faɗi subhana rabbil a'la, subhana rabbil a'la, kana iya faɗin addu'o'in bukatun ka ma da Hausa, Allah dai yana fahimta, ko da Hullanci, ko da Buzanci, ko da Zabarmanci. In bayan ka yi subhana rabbil a'la su uku nan a cikin sujada, ya halta ka yi da Hausa ko da Zabarmanci bukatunka na duniya ko na lahira, in ma baka yi Larabci ba. Kalkace da jaraba dole sai ka da Larabci, har ka je ka roƙawa kanka azabar wuta baka sani ba. A kalka yi garaje, baka yi addu'a da Larabci ba, to ida Hausa Allah zai gane. Amma me he in bayan ka faɗi subhana rabbil a'la da Larabci, idan subhana rabbil a'la da Larabci ake faɗi. Wannan shine zaman sujada guda biyu. Insha Allah a bidiyo na gaba, episode na 9, insha Allah za mu zo mu gani bayan an dago daga sujuda ta biyu me ake yi. Akwai wani abu da ake mai muhimmanci wanda da yawa daga cikin mutane mun jahilce shi. Da haka a bidiyo na 9 ka bibiye ni, insha Allah zan yi bidiyo akan wannan zama wannan da yawa daga cikin mutane ba su san amfanin sa ba, insha Allah. Dan wa kullum ina faɗa irin wannan bidiyo in ka samu na gyaran sallah, kal ka bari wajen ka gargade, yaɗa shi, kai ma ka samu yaɗa, tura, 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 saƙo ya isa, domin da yawa a yau mutanenmu muna da kurakurai da yawa a cikin sallah. Wallahi wani sai gani ya gyara sanadiyar ka samu lada. Kal ka bar bidiyon, kana ma Allah ka tura shi group group su amfana. Ba komai nake faɗa haka ba saboda na san al'ummar mu yau akwai kurakurai a cikin wannan sallah. Kai ma ka shiga cikin tare ladan mu insha Allah. Dan haka nagode, mu gama a episode na 9 insha Allah. Wassalamu alaikum.